يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وإن كنت في شك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Allah rama ba ta yara kai ba. Sheikh Malam Usman Sani Zaga yana da uzuri, saboda haka insha Allah za mu kira Alhafiz Imam Yusuf Suru domin ya zo ya ci gaba da wa'azi insha Allah. Allah rama, bismillah.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Ka riga ka cinye rabon ka tun da na karatu. ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من جاءنا بالبشرى نبينا وحبيبنا محمد.
عليكم السلام.
Muna kuma yi ma juna fata alkhairi da taya juna murna kan mu wurin aikin alkhairi irin wannan mai muhimmanci. A halin yanzu wasu suna can gidan dambe, wasu suna wurin kokowa, wasu suna wurin caca, wasu suna wurin kallon abinda Allah bai ce su kalla ba. Ashe mu da Allah ya kaddari muka haɗu da juna wurin aikin alkhairi, sai mu wa Allah godiya. Muna roƙon Allah ya sa mu yi don shi, kuma Allah ya karɓa muna, kuma ya ba mu lada.
Amin.
Kuma wannan wa'azi da aka yi cikin garin Zauro, garin Zauro dama gari ne na wa'azi, gari ne na sunna. Kusan lokaci bayan lokaci duka nau'uka daban-daban na wa'azoji suna shigowa cikin wannan gari, wa'azin local government, wa'azin jiha da sauransu. Haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma wannan gari albarka.
Amin.
Kuma wannan ita ce shigowa ta farko da wannan tawaga ta wannan ƙaramar hukuma ta Birnin Kebbi ta yi ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tun bayan rasuwar shugabanmu a Sheikh Al-Imam Muhammad Tukur Abubakar Kola, wanda Allah ya masa rasuwa kusan wata 2 da a ce ko da suka wuce. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi.
Amin.
Inda yana nan na tabbata da shi za mu shigo wannan gari. To kuma Allah ya kaddari abinda ya ɗebo mishi ya kuma kuna nan tahi. Kuma wannan ke fatar mutuwa ta riski Sheikh Imam Tukur Kola cikin aikin alkhairi bai bari ba. Mu ma abinda muke fata Allah ya sa mutuwa ta riske mu muna cikin ayyukan alkhairi, muna cikin wannan aiki na da'awa, ban mu yi sanyi ba, ban mu yi ƙasa a gwiwa ba, balle mu bari.
Amin.
Saboda haka muna roƙo da shi da ire-irensa da kuma musamman babban malami da muke da wannan gari, Malam Ibrahim.
Wanda na san da Allah ya sa yana raye, wallahi da yanzu wana wannan wuri. Ban mu taɓa shigowa garin Zauro ba face sai mun same shi a cikin hilin wa'azi. Saboda haka da ire-iren su wa'anda duka suka rasu a cikin wannan gari suna nan, yan uwa wa'anda muke wannan gwagwarmaya tsawon shekaru tare da su, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya lulluɓe su da rahama.
Amin.
Allah ya gafarta musu baki ɗaya.
Amin.
Da kuma muna tare da shugaban wannan ƙungiya wanda Allah ya kaddari ya zama shine shugaba wanda ya gadi Sheikh Imam Muhammad Tukur Abubakar Kula, wato shine a Sheikh Ibrahim Umar Bayawa. Shi ma muna tare da shi a cikin wannan hili wurin faɗaɗa da'awa waɗanda suke karantar da yadda ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ci gaba da karantar da su. Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin.
Dukkan malaman da suka yi wa'azi tun wanda na isko na farko har aka kawo gare ni, kusan na fahimci abu guda ne, manufa guda ce suke karantarwa, shine ya za a yi biyayyen mu ta zama 100% ga 100% ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da wannan ƙungiya take karantarwa. Ya za a yi abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da an yi guluwi ba, ba tare da an wuce gona da iri ba, ba tare da an sa son zuciya ba, ba tare da an sa son rai ba, ba tare da ganin dama ba. Ka tsaya inda an ka tsaishe ka, ka tsaya in an ce tashi ka tashi, in an ce tsaya ka tsaya, in an ce zauna ka zauna. Komi za ka yi zama sai ka san ya manzon Allah ya ce a yi sannan ka yi. Yan uwa, wannan manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko mana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ƙaramar dan aiko shi ba da yanzu duniya tana nan ɗib cikin duhu, amma aiko shi shi ya yaye duhun kafirci, duhun shirka, duhun munahuci, duhun ƙiyayya, duhun ga abubuwa nan da yawa, duhai da yawa, wanda ko da aka aiko shi ya isko mutane cikin irin wannan duhai, amma kuma ta hanyar aiko shi da shari'ar da ya zo da ita, Allah ya 'yantar da mutane suka samu 'yanci, suka zama mutane ta bayan da haka suke kamar dabbobi. In ka kalli mu'amalar mutane wasu wasu ma za ka ga yana nuna haka nan. Za a ga wani nau'i na mutane an ba su wata daraja, wani nau'i na mutane an kaskanta su, kamar yadda aka kaskanta mata a lokacin jahiliya. ‘Ya'ya mata ba su da daraja, kamar yadda iyaye ba su da kima a wurin ‘ya'ya. Ya zo ya nuna iyaye suna da muhimmanci. Da in mutum ya mutu, ɗaya ne suka yaso sun mata ne, ɗan da ka haihuwa, matar da ka kwanda ita, ɗan ka zai yi yaso sun ta a raba, ni na ɗauwa ga, ni na ɗauwa ga matan uba. Amma ta hanyar shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wannan rashin da'a ne, ya za ka yi yaso sun matar da ubanka ya aura? Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Ba sai ka kawo matsayin misali ina nake kawo wannan, zaka ba sai mun tsaya mun ci lokaci a kansa ba. Kenan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan ko ina ita ce sanadin samun yanci ga bayan Allah. Mutane suka zan mutane, suka hito daga bautan mutane zuwa bautar ubangijin mutane. Wannan annabi ko ba a ce maka ba, ko babu aya ko guda, ko babu hadisi ko guda da ya ce ka so shi, ka ƙaunace shi, ka yi mai biyayya, ka ba da ranka saboda shi, ka yi so ne fiye da kanka, fiye da uwarka, fiye da ubanka, fiye da duk wanda a duniya. Ina ganin yan wa'annan misallan kawai da na ba su ana abin da ya zo da shi na alkhairi, ya kamata a ce kai haka, ko da babu aya ko guda ta ce ka bi manzon Allah. Alkhairi.
أرسلناك شاهدا
Litu'minu billahi.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتؤزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ya ce mu muka aiko ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama don sannan bayan mu aiko ka kana shahidan wa mubashiran, kuma ka zan mai bushara da cewa akwai aljanna, akwai rahamar Allah, akwai gafara ga wayanda suka bi Allah suka yi maka biyayya. Sannan ka zama wa nadhira, mai gargaɗi Ga cewa akwai azaba, akwai rushen Allah, akwai kaskancin duniya da lahira ga wayanda suka yi maka tawaye, suka wa Allah tawaye. Allah ya ce kuma dalilin aiko ka ɗin banda wannan, sai Allah ya ce litu'minu billahi, don ku bayi ku yi imani da Allah. Malamai suka ce wannan ayar ta ƙunshi wasu abubuwa. Na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tarayya da annabi ga wani abu, sannan annabi ya keɓanta da wasu abubuwa guda biyu, Allah kuma ya keɓanta shi ma da wani abu a cikin wannan ayar. Allah ya ce mu aiko ka ne litu'minu billahi, don bayi ku yi imani da Allah wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah. Allah da manzo sun yi tarayya a nan a wurin cancanta ya yi imani da su. Duk wanda ya imani da Allah bai imani da manzon Allah ba, imanin shi yayi bai yi ba. Kenan baka zama mumini sai ka yi tarayya imani tsakanin Allah da manzonsa. Yadda kai imani da Allah matsayi ne na makaɗaici Ubangiji wanda ya cancanci bauta, to kuma sai ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo wanda Allah ya aiko, wanda shi ɗaya ke zowa da saƙon shari'a daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan in ka fahimci wannan, ba wani wanda zai kwanta da kwana ɗaya tashi ya ce maka Allah ya bashi wani abu ka ɗauka ka yadda, don annabi shi ɗaya da wannan ikon. Sai Allah ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ya aiko annabi, yanzu Allah ya shi yake banta da wa'annan abubuwan, manzo Allah shi kuma shi yake banta da wa'annan abubuwan guda biyu. Ku taimaka masa, ku girmama shi, ku mutunta shi, ku ba shi irin girma da ladabin da ya kamata ku yi masa a matsayinsa na manzo. Sannan Allah ya ce wa tusabbihuhu, wannan kuma shi ko Allah shi yake banta da wannan, kuwa Allah tasbihi bukuratan wa asila, sahiya da marace. Kaga wannan aya ɗaya in ka kalla abinda ta kunsa kawai, ko shi ɗaya gare shi ɗaya ka tsaya, ko ba a ce ma ka so manzon Allah ba, wallahi ya cancanci ka so shi. Saboda haka ƴan uwa, son manzon Allah da ya masa biyayya da ya mashi da'a wajibi ne ga kowane musulmi. Son manzon Allah ibada ne, son manzon Allah da'a ce wajiba wadda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta akan kowane musulmi ga Allah saboda shi. Son manzon Allah hanya ce ta tsira da samun aljanna. Son manzon Allah hanya ce ta samun ɗaukaka da girma gabawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ashe ko ba ce maka ba, a matsayinka na musulmi wajibi ne ya zan kana son manzon Allah fiye da kowa. Kuma ayoyi na Alƙur'ani sun tabbatar mana cewa ba wanda zai zaɓi son Allah da son manzon Allah akan kowane irin abu na duniya sai wanda a azzalumi, fasiki, wanda bai yadda da Allah subhanahu wata'ala ba. In ka ɗauki aya guda kawai wanda ke cikin suratul Tauba, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato ba zai yi ga muminai ba su fifita wani abu wanda ya zama na soyayya ne, su fifita shi fiye da yadda suke son Allah, fiye da yadda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya liso wasu abubuwa a cikin aya ta biyu, yake cewa mutum ba zai zama mumini ba har sai ya zama ya fifita Allah, ya fifita manzon Allah akan kansa, akan dukiyarsa, akan ƴaƴansa, akan ƴan uwansa, akan kaza da kaza, har ƙarshen ayar. Ina so in takaita ne saboda aya tana tsawo, in mun ce sai makaranta ta, na san ba lokaci gare da yawa ba, haka ba ma sai ka kawo ta ba. Kaga wannan ayar tana nuna mana cewa wajibi ne mutum ya fifita Allah da manzonsa akan komai wurin ƙauna da soyayya. Kenan wannan aya tana ciki, ire-iren ta suna nan da yawa suka tabbatar da cewa son manzon Allah wajibi ne. Son manzon Allah fiye da yadda ake son kanka. Kuma ga hadisai nan zai yawa, manzon Allah ya ce ɗayanku ba ya zama mumini na gaskiya har sai ya so ni fiye da yadda yake son kansa, fiye da yadda yake son babansa, fiye da yake son innashi, fiye da yake son duk wanda a duniya gaba ɗaya. Inda za a samu wani mutum kowane ne shi wanda za ka ji cewa ka hi so ne bisa ga yadda ake son Allah, har yanzu baka zama mumini ba. Inda za ka ji cewa a wani ɓangare ko a rayuwarka akwai wani wurin da kana ganin ka hi son kanka da manzon Allah a nan sallallahu alaihi wasallam, har yanzu baka zama mumini ba. Dole sai ya zama ka sallama ƙaunarka da soyayyarka gaba ɗaya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji ka hiso dai fiye da kowa, fiye da duk wanda a duniya.
Amma inda matsalar take shine son manzon Allah nan wa da yawa mutane faɗi ɗaya ne suke ga baki, amma inda gizo ke saƙa wurin tabbatar da haƙiƙanin soyayya ta gaskiya. Mafi yawa soyayyar manzon Allah da ake yi a yau ta bambanta da irin soyayyar da sahabbai suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wayannan qurunul mufaddala wayanda suka biyo bayan su. Su soyayya su da manzon Allah ba haɗi ne da baki ba. Kai da ganin sahabi ba sai an haɗa ma masoyin manzon Allah ba ne. Huska ta yi kama da huskar da manzon Allah ya siffanta mumini. Sa tuwahi ne ya yi kama da yadda manzon Allah ya siffanta masoya ne. Sallah ta za ka isko ta yi kama da sallar masoyan manzon Allah. Da zuwa masallacin su kaga yadda suka sallah, ba yanzu za ka mutum sai ya kwana yana faɗin cewa shi an masoyan manzon Allah ba, amma in ka tai masallacin da ya ka sallah, kowane mutum tsakanin wani da wani sahu mutum biyu na shiga, daidaita sahu ma ba a yi. Alhali daidaita sahun ga shi ma alama ce ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don manzon Allah ya karantar da wannan. Kenan bambancin soyayyar manzon Allah da aka yanzu da wadda aka yi can damanin da wadda muka sani mu a gada ga magabata shine su soyayya su aikace za a ganta. Da kaga mutum ba sai ya yi magana ba, za ka da gani za ka tabbatar da wannan masoyin manzon Allah ne. Yanzu ko soyayya ta baki ce, ko dai ta hanyar kiɗe-kiɗe da waƙa, mutum ya rera waƙa a buga piano da ganga, ɗan Amina ina ƙaunarka, ya ɗan Amina kaza kaza, hasken zuciyata. Wannan ba tana ake gane soyayyar manzon Allah ba. Mutum ba zai zama masoyin manzon Allah ba har sai an ɗora shi ga sikeli abubuwa guda uku, an tabbatar da cewa nauyin shi ya kai ga dukkanin, sannan lalle ne zai tabbata masoyin manzon Allah. Na ɗaya, ɗa'atuhu fi ma amara, yi ma manzon Allah ɗa'a akan abin da ya umurta. Ba za ka zama masoyin manzon Allah ba sai ya zama ɗa'a ka gaba ɗaya 100% gare shi ne. Mutumin da zai ce a ce wane maulidi ba sunna annabi ba ce, ya ce wallahi ko annabi ya ce kan mu sai mun yi, to Allah an samu ɗa'atu fi ma amara. To irin wannan kuma shi zai kallo ne ce wani maki manzo Allah na shi an masoyin manzo Allah. Ashe ko da mutum ya ce yana son manzo Allah, to a ga sikeli da zaka auna ka gano shin gaskiya ne abin da ya faɗa ko ƙarya ne. To haka abu na farko da za ka gane wane ne masoyin manzo Allah shine wanda biyayyarsa gaba ɗaya duk abin da annabi ya ce to zai yi biyayya, babu jayayya. Duk abin da annabi ya ce ka ayi ba zai yi shi ba, sai dai in bai gane ba ko kuma fahimtarsa bata kai ba. Kuma daga ran da ya gano annabi ya hana abin nan, wallahi zai taka ma abin nan birki. To haka da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, asabe ka da gazgata duk abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to baka jayayya da kowa a kansa. Balle yanzu da za a karanta mutum hadisi ingantacce sai ce to ai shehin su ba haka ya ce ba, ko malamin su ba haka ya ce ba. To Allah ba abin da ke faruwa yanzu ba kenan. Wayanda sun kai kowa da awason annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi kowa saba mai da bin umarnin malaman su fiye da kowa. To ya za a iya gano kai masoyin manzon Allah ne ta hanyar ka saba mai ka bi umarnin wani? Ba ka zama masoyin manzon Allah na gaskiya sai ya zama kana da cikakken biyayya gare, kana da cikakken gaskatawa duk abin da ya to daga annabi. Wallahi kai ko baka nan an ka ba da labari, in dai annabi ya faɗa baka musu. Sannan da nisanta dukkan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da shi ko ya tsawata ya ce abu kaza abu kaza abu kaza bai da kyau. Yanzu haɗuwan maza da mata annabi bai tsawata a kansa ba. To wanda sun kai kowa da a wasu ne musu yi manzo Allah, yanzu kusan cakuɗe ake. Ku bari ku ga lokacin da ake hitowa musamman yan watannin baya da an kai to da maza da mata, mata ma babu kammalalar sutura, haka ake hitowa bayyane tsirara, kuma da sunan son manzon Allah. Don Allah so ya kammala. Ya za a yi wanda ya saba ma manzon Allah, annabi ya ce ka ayi kaza yayi, sannan zai zama masoyin manzon Allah? Ashe soyayyar manzon Allah ba ga baki take ba, ga aiki ne. Kuma shi yasa malamai suka ce inda za ka gane masoyin manzon Allah sun kasu kashi uku. Kashi na farko su ne masoyansa na gaskiya, ahli sunna kenan, waɗanda su gaba ɗaya waɗannan siffofin da na ambata suna ƙoƙarin ɗabbaƙa su da kamanta su. Za ka iske su masu biyayya dai ga manzon Allah, masu siffanta kansu irin yadda manzon Allah yake son mumini ya siffantu. Sallar su suna ƙoƙarin su kamanta ta da ta manzon Allah, auren su za su kamanta shi irin na manzon Allah, kai duk da tahiyyar su za su kamanta ta yadda manzon Allah ya ce mumini ya tahiyya.
Wa'annan su ne category na masoyan manzon Allah na farko, waɗanda ba su wuce gona da iri wurin ƙoƙarin yabon manzon Allah har su ba siffofin Allah. Ba abin da ke faruwa ba yanzu kenan. Sai ka ji mutum ya ce ya Rasulallah anta munzilul barakat, ya Rasulallah anta qadil hajat. To Allah wannan ya ɗauki siffar Allah ya ba manzon Allah ko bai bashi ba? To daga lokacin da ya zama wurin ƙoƙarin yabon mason manzon Allah ka ba siffar Allah, har yanzu baka zama masoyin manzon Allah na gaskiya ba. Dole sai ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Wannan category na farko kenan. Category na biyu su ne waɗanda ƙiyayya su tabbayyana ƙarara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci har cikin musulmi ana iya samun su masu da'awan musulunci. Za a ga mutum ƙarara yana iya sukan wani abu da manzon Allah ko wata shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Wata rana ga Malam Ibrahim nan muna zaune tare da wani mutum, yake cewa shi fa bai fahimci a ce wai don mutum ya zina a jehe shi ba, shi fa bai fahimci haka ba, shi yana ganin rashin tausayi ne. Ai Qur'ani cewa ya ayi bulala, hadisan da ake cewa abin nan wa nafsu bin nafsi wa kaza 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 kaza, shi yana ganin gaskiya tsakani da Allah ba a sa tausayi ba. To kaga musulmi ne fa, amma yanzu ƙarara ya soki wata shari'a, wani abu da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ana lisa cikin masoyan manzon Allah. To akwai kuma tantagare kafire su ma, wanda su ma maƙiya ne na bayyane. Duk mutum duk daga lokacin da ka ganin shari'ar da manzon Allah da ya zo da ita ita ce tarnaki. Yanzu yawa za a ga musulmi na cewa to ai wallahi mu arewa ai shi yasa ci baya muna yawa, saboda musuluncin da duk shi ya kawo ya tawaye mu. To daga wannan lokaci ka hita layin masoyan manzon Allah, domin kana son ka ce annabi shine jagoran ci baya, shi ya riƙa tuta koma baya, mun ka biyo shi ba, shi yasa ba mu da tattalin arziki, shi yasa ba mu da haɗin kai, shi yasa ba mu da kaza, ba mu da kaza. Da yawa kana jin musulmi na faɗin haka, suka jana ta wallahi in kana son ka ga ci gaba ta Turai malam, duk ƙasashen musulmi za ka ga koyaushe babu tattalin arziki, ci baya, duk tsare-tsaren ganin addini ne duk sun tauye mutane. To daga lokacin da ya zama kana da irin wannan tunanin, ko da kai musulmi ne, baka cikin masoyan annabi na gaskiya. Category na uku su ne waɗanda sun kai guluwi, waɗanda su gala fi hubbihi, sun wuce gona da iri. Su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kada ku wuce gona da iri a wurin yabona, kama a tsarratin nasara ibn Maryam, kama yadda kiristoci suka yi ma Isa dan Maryam, suka wuce gona da iri wurin yabonai da nuna ƙaunatai, har suka ce dan Allah ne. Manzo Allah ya ce kakku yi haka nan gare ni, fa inna ma ana abdun fa qulu abdullahi wa rasulu, ni ba kowa nake banda bawan Allah. Shi yasa an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sunan da yaso kamar ka ce mai Abdullah, bawan Allah. To yau cikin musulmi an waye gari akwai wanda in ka ce annabi bawan Allah ne, gane kai ma kamar kai banna, ko in ka ce annabi mutum ne sai ga kamar kai banna. To in ka ce annabi ba mutum ba ne, in dai ka ce mai Allah ka wuce gona da iri. In ka ce mai mala'ika, shugaban mala'iku gaba ɗaya ɗan aike ne na, so rage mai girma kai ko ƙara mai kai, ba ka fara ce mai aljani, don ko kai ba kai da ce ma aljani, to balle ka ce dabba ko wani abu. Kenan abin da ɗaya zaman lahiya gare ka, wanda Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, karanta ayat gama kai.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce ka gaya musu ni mutum nake kamar yadda kuke mutane, haka ni ma mutum ne, illa dai ba irin ku ba, ba ordinary mutum irin ku ba, saboda ni ana min wahayi, yuha ilayya, ana min wahayi. Saboda haka kaga ashe cewa annabi mutum ne ba ana nufin kuma ordinary irin ka ba, a'a mutum ne, hannu biyu garai, ƙafa biyu garai, idanu biyu garai, da sauran duk siffofi na mutuntaka kamar yadda Allah ya halicci ɗan adam. Amma Allah ya girmama shi fiye da kowa, ya ba shi darajar da bai ba kowa ba, ya ba shi girman da bai ba kowa ba, ya aiko shi da risalar da bai taba aiko wani manzo da risalar da ta kai ta girma ba, ya ba shi littafin da bai taba ba wani annabi wanda ya kai girman nashi ba, da dukkan wani abu da Allah ya yi ta na annabi fiye da na kowa. Amma wannan na sa ya zan ba mutum ba. Kenan cikin zaman lahiya da soyayya annabi dole ka yadda mutum ne, dole ka yadda bawan Allah ne, dole ka yadda mutum ne. Saboda haka Akwai guluwi, akwai gulat wurin wuce gona da iri, har ma sai zama ma sun ma shiga babin rena annabi. Na ji wani yana cewa mu ba bayan Allah muke ba, mu bayan manzon Allah muke. Annabi shi ɗaya isa ya zan bayan Allah, mu ina mu mun kai mu zan bayan Allah? Mu ba masoyan Allah muke ba, mu masoyan manzon Allah muke. Annabi shi ɗaya masoyan Allah, mu darajar ba ta kai mu zan masoyan Allah, annabi ɗaya isa ya zan masoyan Allah. Wannan akwai shirmen da ya wuce wannan? Kaga duk wannan wuce gona da iri, yana ganin haka ɗaya zai iya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ba girmama shi na kai ba, wannan ba ƙauna ce ka gwada mishi ba. Don haka wannan su ne kategori na uku, masu wuce gona da iri, kuma su sun kai yawa yanzu. Suna ana ta fama da su, in an yi gabas su yamma, in an kai nan su nan. In kai magana sai ai kai ba ka so annabi, ai wahabiyawa makiya annabi. Babu wanda an makiya annabi irin wanda ya saki sunna annabi ya kama kane kane. Wallahi duk wanda bai iya riƙe sunna annabi shi an masoyan annabi, kuma shi an masoyan Allah. In an tara na alkiyama su ne za su tahi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa mu sani babban abin da ke ruɗan mutane mafi yawa, ana ruɗin mutane da cewa ai abu kaza abu mai kyau ne, ai abu kaza mi Allahin kaza. Wata rana Sa'id bin Musayyib a masallacin Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya san Sa'id bin Musayyib, malamin Imam Malik ne, yana daga cikin manya-manyan tabi'ai waɗanda ake ji da su. Yana zaune a masallacin Madina sai wani ya zo lokacin rakata alfajiri, ya yi raka'a biyu sallame, ya koma tashi ya yi raka'a biyu sallame, sai da ya raka'a takwas, ya tashi ta goma sai ya ke shi haka, ya ce ka saba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ba haka ya karanta ba. Sai bai ji daɗi ba, ce yanzu kana nihin don na yi sallah Allah zai mai azaba? Ya ce a'a, Allah bai ma azaba don ka yi sallah, amma zai ma azaba don ka saba manzan Allah. Ashe kenan wurin magana saba manzan Allah kaka kalli kyawun abu. Yanzu inda da kyawu aka dibi, da Allah da wanda ya zo raka'a ta alfajir da hankali ake yayi raka'a biyu, da wanda ya zo wurin raka'a ta alfajir yayi raka'a takwas, ga hankali wahi, amma mai takwas ya saba manzon Allah, kuma akan wannan Allah na iya kona shi. Mai biyu ya yi a wurin Allah don shi ya tsaya inda manzon Allah ya ce ya tsaya. Saboda haka da yawa ana ruɗan mutane, ya yi magana bid'a sai a ce ya za a ce abu kaza bid'a na shi abu kaza. Domin abin da ake nufi da ibada fa, kai bawa ne, dole inda ake son ka tsaya nan za ka tsaya, inda ake son ka yi kaza nan za ka yi, in an ce ka bari ka bari. Ko yaushe ina buga misali don ka gane cewa ba kyawun abu shi ke sa ya zama mai kyau ba a wurin Allah, sai in dama haka Allah ya ce ka yi. Yanzu in kai kabbara harama, da Allah da ni za ka fara buɗe sallah? Fatiha. Kana yin Allahu akbar sai kama Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har ƙarshen salati Ibrahim ya lahi ala, sai ka ce Allahu akbar. To Allah sallar ka tayi. To salati annabi halin ba wani mai kyau ba. To amma ina ka samu matsala? Inda ya kamata ka yi shi ba nan ka yi shi ba, shi dai Allah yanka, ka saba manzo Allah, don haka shi dai Allah yanka. Ashe kenan ba kyawun abu da hakan la ba, komi kyawun abu in dai ba annabi ya ce ka yi shi ba, ba shi ya karantar da haka ba, to abin nan bai da kyau. Kada a ruɗe ka da cewa to ai abu mai abu kaza mai kyau ne. Saboda haka komi akwai inda aka aza shi, duk da zikirori akwai inda aka cewa wuri kaza kaza aka karantawa. In ka karanta aka sai haka nan ka saba manzon Allah. In za a shiga makewayi ba manzon Allah ya karantar da mu abin da aka karantawa ba, to za ka shiga makewayi sai kama Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi, sai ka shiga makewayi don Allah ka yi daidai. To salati lahina, amma ba ka yi daidai ba saboda ba haka annabi shi dai Allah yanka, abin da Allah yanka ba haka annabi ya karanta su ba. Saboda haka mu kiyaye wannan yan uwa, tun ɗazu ana so a tsaye da ni, abin da dai a dunkule abin da muke son mu kira yan uwa mu gudu tare mu tsira tare, mu sani babu zaman lahiya ga al'umma sai sun tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tsaya ga sunnan manzon Allah, son manzon Allah, a yi ma manzon Allah soyayya irin wadda ta dace da shari'a, abi manzon Allah yadda shari'a ta tsara, a yi ibada yadda shari'a ta tsara. Duk abin da za ka yi kada ka kuskure ya saba ma shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Wannan shi a zaman lahiya, shi ka sa mutum ya gama lafiya. Amma daga lokacin da mutum ya ta sarbe sarbe, za ka wayi gari sai an ta ranar kiyama ka gane abin da ka yi aikin banza ka yi. Kuma Allah ya gaya mana irin wayannan mutanen wanda sai an ta lahira ta bayyana gare su ashe abin da sun kai a nan duniya aikin banza na sun kai, kun babu wurin dawowa a gyara. Allah.
Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah Ubangiji ya gafarta muna. Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhafiz Imam Yusuf Suru, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Wato wannan wa'azi na malam sai tuno min da wani dan uwa, abokin da awa matashi, da shi ma ya taɓa gudanar da irin wannan wa'azi. Allah ya karɓi rayuwar shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, shine Malam Yusuf Chartered, wanda da yawa daga cikin mu ba mu manta da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi da sauran magabatan mu baki ɗaya. Wato kullum ina cewa malaman islamiyya a yi ƙoƙari a mayar da karantar da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin islamiyyu. Wannan karantar da tarihin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san mu shi yana ɗaya daga cikin abin da ya cece mu daga haɗa a cikin bid'a. Ni nan an gafarta min ban san iyakar ta ba wallahi. Wallahi malam, an gafarta min ban san iyakar ta ba. Wato inda mun ɗauka mun bi hanya malam, da wallahi har sallah mun bari, saboda har sallah an ɗauke muna. Malam ku tami malam Haru ku ɗan agaji, ya san inda an ka hito. Saboda an yi lokacin da duk Kebbi babu wanda ka sauke shehunnai in sun taho ƙasar waje sama ga wani makwacinmu. Muna yara malam lokaci in mun ka taho ni kora ta aka a ce yaron ga ɗan izala na akurai. Ta kai lokacin da mu a ƙara secondary, saboda a bakanta min rayuwa, duk 'yan waren mu kowa sai da an ka samu mai aikin local government, ni ɗayan haƙale. Malam cikin yawan Allah kuma yanzu duk waɗannan sun dawo suna neman taimako wurina. Saboda haka mu riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za mu taɓa taɓewa ba. Malam wani ya taɓa tahowa, wani shehi ya kai shehi, malam yunwa ta tona mai asiri. Ku da gurin ba ku labarin kaɗan don kusa akwai matsala. Wato an sauke shi ya taho safiya ta waye, sai ya zama mahaifin mai gidan yana garin Jega. An kira shi cewa mahaifi ne bai da lahiya, sai ya sako bai ba da umarnin a kama shehi breakfast ba, abinci na bai ba da umarnin a kama malam karin sahe ba, sai ya tahi. Muna nan har 6 ta yi, 6 na sahe, 7 na sahe, 8, 9, 10, har 11 ta yi, shehi na ta yi ta kwakwalai. Ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi? An ka tattara yaran gida. Akwai wani yaro shi ma ana ja ne muna zuwa makarantar Izala, Musa, ya ce dukkan kowa bai sa abin da ya kawaɗi ba. Ya ɗan larabci ne, ya ɗan larabci ne, abin da muka iya riƙewa lokacin sundusun. Ɗaya biyu ya ce sundusun. Shi na duk wanda akwai nan murka ce sundusun yanzu yana dariya don ya gano inda ka yi. Ya yi sundusun ɗine har ya ƙare babu abinci, sundusun ba ta iya kawo mai abinci malam. Sai ina gida an ka ce a kiro ni, an ka kiro ni, to ya larabci ne, larabci ne. Musa ce mun kai duk mu nuna ba mu sa abin da ka cewa ba. Mun ka nuna wallahi malam da malam bawan Allah ne ya gano cewa dai in dai ba a kawo abincin gaba akwai damuwa, idanu sun yi ja, ce ku je gida a kawo abinci, a je a kawo abinci. Saboda haka a yi ƙoƙari a karantar da sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai ceton mu da irin su malam Shehu Dan Nasiru. Saboda in ba a karantar da tarihin manzon Allah, to ba za mu san irin gwagwarmayar da manzon Allah ya ba, ba za mu san irin gwagwarmayar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ba. A ɗaukar rijalu wani sa halar rasul a karanta, a karantar da mutane su san tarihin sahabbai, su gano cewa wanga shi a bisa gaskiya, wanga ɗan cuwa-cuwa ne. Ƙiri-ƙiri malam wani ya kalle mu, an kawo mai hura, ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, ce ƙad gafartu lakum. Duk muna zaune malam ya ce duk ya gafarta muna. Ya sha rawani ne har ya gaji, ta zuwa tana walƙiya. Saboda haka wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, a karantar da mutane sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karantar da su rayuwar sahabbai, su san yadda sahabbai suka rayu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana da amfani ƙwarai da gaske. Ba za ka san illa ba malam sai a ce ka taya cikin waɗannan mutane. Wallahi malam, sai ka taya cikinsu. Alhamdulillah, mu 29 gidanmu babu mai haihuwa, amma cikin 29 nan cikin iyawa Allah ya ɗan izala. Ni dai sai da baya da baya da baya na guda biyu. Tsohon mutum tana haɗa da mu, tana haɗa da mu, Sunna TV ta tona liƙa mata Sunna TV cikin ɗaki, ita mata bi. Yanzu hayan agaji akwai cikin gidanmu. Ita gaskiya guda ce, gaskiya guda ce, idan ka riƙa ta wala malam baka tsoron kowa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah subhanahu wataala ya yi muna muwafaka. Abubuwa suna nan suna haura. Duk da yanzu muna bisa hanya tare Malam Abdulkadir, yanzu wani ɗan babban shehi da aka ji da shi na Najeriya yana faɗa wai don mi 'yan izara a karanta littafansu. Eh, ku ka a bar littafan mu namu na a bar muna kayan mu a karanta littafan musulunci. Ina ganin wasu social media sun ga wannan bidiyo yana ta trending. Me aka nufi a karanta littafan musulunci, su nasu a bar musu nasu. Haka ya faɗi yadda wanka jana faɗi dinga. To kenan nasu ba rami na ba gare ku an ka jiya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Insha Allah mai wa'azi na ƙarshe kuma wanda zai ta'aliki shine.